Na'am, jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da fatan an wayi gari lafiya, to masha Allah. Allah taimake mu, Allah ya ƙara mana san Annabi sallallahu alaihi wasallam. A wannan abin da kuke gani a hannuna ganyen kargo ce. Kargo ga ta nan ana samun ta a jeji haka, wani lokaci har a cikin gari ana ganin ta a bakin titi. Tana da matuƙar amfani sosai tare da saiwarta. Yanzu wannan ganye ne, akan samu a cire ganyen, sai a cire saiwarta a haɗa, in an tashi sai a haɗa a dafa shi. In an dafa yana magani, yana magance mace wacce take fama da jini, wacce jinin ta yake tsayawa. To in jini ya ƙi tsayawa mace aka yi jini ya ƙi tsayawa, to insha Allah akan nemi ganyen kargo, yana da matuƙar amfani sosai da sosai insha Allah. Ga ta nan bishiyar ta ba tsayi take da shi ba, ana samun ta ɗan matso kusa kaɗan gani. Ga ta nan ita ba tsayi take da shi, amma akan samu wani kuma bishiyar takan tashi sosai ta yi girma in ta riƙa insha Allah. Wannan ita ce ganyen kargo, sai wata kuma tana ƙasa. A ɗibo ganyen, in aka ɗibo ganyen aka ɗibo saiwarta, sai a haɗa a wuri ɗaya, a sa a babban tukunya a dafa. In aka dafa wannan ruwan sai take yawan shan shi, ana yawan shan shi. Idan ya bushe shi kuma ganyen aka tattare shi aka zuba shi a gefe, in ya bushe a ɗan jajjaga shi, in an ɗan jajjaga shi insha Allah aka ɗan daddake shi ya zama abin da za a yi hayaƙi, ya zama daidai da abin da za a yi hayaƙi da shi. Sai a take hayaƙa gabanta da shi safe dare safe dare, in Allah yarda zai magance jini zai tsaya in Allah da albarkar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mai magana ɗan uwanku Sidi Sadiq Halifan Fadar Bege insha Allah. Allah taimake mu, Allah ƙara mana san Annabi. A yi sharing ga 'yan uwa su kalla su amfana, mun ba da shi hadiyya ne saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.